علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da wannan maraice na Litinin 24 ga watan Ramadan. Mun shiga sati na ƙarshe kenan a cikin wannan wata mai albarka. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1438, wanda kuma ya dace da 19 ga watan Jun na shekara ta 2017. Muna nan masallacin Abu Huraira radiyallahu an, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Mun kammala tafsirin ayoyi 60 da nawa da ɗaya, haka ne? Za mu tashi daga kan aya ta 62, wala nukallifu nafsan illa wus'aha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ce ba mu ɗora mai rai sai abin da yake ima. Annafs rai kenan, rayuwa. Rayuwarka Allah bai ɗora mata illa wus'aha, ai illa ma fi wus'iha, illa ma tasa'uhu. Allah bai ɗora maka sai abin da kana iya shi, kana da ikon yinsa. Don haka duk lokacin da ka ce wannan abu wajibi ne gare ka, to karka ce ban iyawa, tabbas kana iya shi. Idan ko wani uzuri ya gitta wanda bai hana maka iya shi, to ita kuma shari'a tana da ƙa'idodi na sassafta maka. Mun kawo sun su a ƙarshen Suratul Hajji, kamar cewa idza daqa al'amru ittasa'a, duk lokacin da kunci ya samu sai a samu yalwa. Ga azumi ya kama, gani da tafiya, kuma tafiya wahala gare ta, sai aka ce ka ajiye, daga baya sai ka ranka. To ni yanzu an yi mani aiki, an man tiyata ga idanu, in na je sujada wani irin yaji nake ji, sai ce kai zaman ka, kai sujuda ta hanyar nuni. Da zara akwai wani kunci sai shari'a ta kawo sassauci. Akwai abubuwan da ba gaba ɗaya shari'a ɗauke maka su take yi, kamar yadda ta ɗauke ma mace mai haila yin sallah, kuma ba ranko, uzuri ne na rashin tsarki, ita kuma sallah tana buƙatar tsarki. Ta ce to ni ya zan yi? Sai aka ce ke karki, kowa zai samu lada, ni ban da ni. Sai mu ce abin da Allah ya ɗora miki shi zai baki lada. Wannan shi yasa muke da daraja da fifiko a kansu, saboda mu muna kammalallen ibada, su suna tawayayya. Ko ba haka ba? Wannan shi ne dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naqisatu aqlin wa din, hankalin suna da rangwame, addinin suna da rangwame, addinin suna da rangwame. Saboda ba yadda za a yi ta sallah kwana 30, bai yiwa ita inda tana lafiya lau, sai in tana da ƙuruciya ko ta tsufa ko wani mummunan ciwo ya kama ta, ko kuma lokacin da take da ciki. Shi kuma lokacin da take da cikin kuma sai aka zo mata da wasu sababbin sauƙaƙe-sauƙaƙe na abubuwa, kamar ishu ɗin azumin nan shi ma sai aka ce to in ba ta iyawa ta bari daga baya ta ranka. Wasu ma sai suka sa ta cikin babin wa'alladhina yutiquna, suka ce ta ce duk da kyau na kauli baya da ƙarfi. So abin da muke son mu ce, shari'ar musulunci Riga ce wadda aka ɗinka daidai girman kowa, kowa zai iya sata. Ba wanda zai ce ni wallahi musuluncin nan ba ni iyawa. Na taɓa ba ku labarin wani ba Amerika da ya musulunta, yana sabon musulunta a kawo shi Madina. Lokacin yana ɗalibi kuma yana riƙe da wani ofis na kula da baƙi, musamman 'yan Rasha, lokacin 'yan alwilayatul islamiyya nan da suka ɓalle daga Rasha, Chechenia da Uzbekistan da sauransu. To ni ke kula da su, sai aka kawo shi aka ce in kula da shi. Bai ba mu daɗe ba, hawa na biyar muke, kuma ba lift, ƙasa muke hawa, muna wahida saniya. Daga can hawa na biyar aka kira sallah azhar, sai muka sauko, aka yi sallah, muka yi taɗi, muka yi komai. Bisa kaddara mun sake koma kuma aka ce lokacin ci abinci, muka sake sauko aka ci abinci. Mun koma sai aka yi kiran sallar la'asar. Irin tun yana da nishadi, aka zo aka yi magriba, akwai da aka yi da isha, sai daga ya fara kalle kalle, wato sallolin da su sun yawa ba, kuma sai an sauko daga hawa na biyar. Amma kaga wannan kawai kamawa ne, in ba haka ba gaida Ubangiji sau biyar a cikin awa 24, kuma kowanne ana iya sa a minti 5 zuwa 10, wani ne matsalarsa? Fi tsiha ne, kana iyawa. Kuma duk abin da Allah ya ce ka yi ɗin, zai ce ka yi ne don maslahar ka kai. Wallahi lafiya kawai, inda mun san irin lafiyar da muke samu a dalilin muna sallah, lafiyar da muke samu a dalilin muna alwala, lafiyar da muke samu a dalilin muna azumi, lafiyar da muka samu in muka je aikin haji, tsarkin zuciya da muka samu in mun yi sadaka ko mun yi zakka, haɗin kai da muke samu in mun sada zumunci, rayuwa yadda take istiƙama ta kyau ta yi daɗi in muna faɗin gaskiya, duk abin da shari'a ta umarni shi don ka ne kai, don maslahar ka. To kuma sai aka ce abin da kake iya za a ɗora maka. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗora ma rai sai abin da ran ke iya ɗauka. Wala da yana kitabun yantiqu bil haqq, kuma muna da littafi wanda yake furuci da gaskiya. Wannan littafi bisa ga mafi rinjayen maganar malamai shine Allahul Mahfuz, huwa alladhi yantiqu bil haqq. Duk abin da ke cikin littafin gaskiya ne, haƙƙun ne, sayaqa'u aw qad waqa'a. Shine littafin da bai bar komai ba. Wasu kuma suka ce a'a, ba Lawhul Mahfuz ake nufi ba nan, kitabul a'mal, littafin ayyukan bayi. Shi yasa aka sifita shi da yantiqu bil haqq, saboda baya kure, kyamara ne. Da Allah yanzu idan mai dariya, kyamarar nan za ta nuna ina kuka? In ka ga karanto editing aka yi, aka canza, tunda yanzu zamani ya ci gaba, ana angulu da kan zabo, ko ba haka ba? Na ga wani limamai wazance guda biyu da alkebba su da rawani an sa suna rawa. Kaga ba su ne ba, wani ne ke rawa, sai aka ɗauko alkebba su da rawanin su da fuskar su aka azaba shi. Photoshop kuke ce dogo? To in dai kyamara ce da yadda za ta ɗauka ta gaskiya, to tantiqu bil haqq. Kamar ka zo ka yi tsaye gaban madibi, in fari kake za ta gwade ka baki? In kana da aji ga ijiya, kusan aji ko? In kana da aji ga ijiya, za ta gwade aji ko za ta gwade shi ba? Tantiqu bil haqqi, yadda lamarin yake haka za ta kawo shi. To shine Allah ce wala daina kitab, muna da kundi, muna da compendium, muna da rajista ta ayyukan bayi. Yantiqu bil haqqi, wannan littafin da gaskiya yake furuci, duk abin da ya kawo gaskiya ne. Don haka shi kansa shaida ne a kanka. Wa hum la yuzlamun, Allah ya ci kuma bayi ba za a zalunce su ba. Ana zalunci ne ta hanyar ɗayan biyu: ka yi abin da ke amfanin ka a rage. Misali sallolinka, sai a yi alisafta kana da sallah biyar na farilla sau 360 sau 40, kaga 36,000 sau huɗu, ko nawa suka kama? Sai ɗaya sai a zo sai a zaftare, sai a cire sallah biyar, an zalunce ka. Ko kuma kai mutum ne mai sakin baki ya yi ƙarya, ko da aka lissafta ƙaryarka ta kai 88,900, sai a ƙara guda, sai a ce da 901, wannan ƙarin gudan an zalunce ka. So ba a ƙari cikin laifinka, ba a rage cikin ladarka. Wannan shi ne adalci. Yadda kai abu haka zaka isko shi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kullum Ubangiji ɗaya haka, babu zalunci a wurin Allah. Bal qulubuhum.
بل قلوبهم في حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم، إنكم منا لا تنصرون.
Qad kanat.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون، مستكبرين به سامرا تهجرون.
Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Zukatansu suna cikin ɗimuwa ne min hadha, daga wannan Qur'ani sun ɗimauce. Alghamra asalinta shine mutum ya shiga ruwa sai ya nutse, su kawo masa gabaki suna shiga. Zai tsira ko ba zai tsira ba? Ba zai tsira ba, zai samu wahala. To nan abin ban mamaki, wannan ghamra sai aka sifaita zukatansu da ita, wanda zuciya ita ce mafi girman wato abu a jikin ɗan adam ta fuskar muhimmanci, ba girma na hajjin na abin nan ba, kanka ya fi ta girma. Ɗan ƙarama ce, amma ita fi komai matsayi, ita ce injimin da ke gudanar da jikinka. Yawwa, girman hannunka shine girman zuciyarka. In ka jinƙe hannunka to shine girman zuciyarka. To amma kuma ta fi komai daraja a cikin jikinka, da ita ne kake tafi da al'amuranka. Sai Allah ce to wannan zuciyar wadda ita ce control room, ita ke ba da command, to ta gurɓace, ta lalace, ta nutse a cikin wato ainihin tekun son zuciya. Don haka sai suka fada ga shirka. Sai zukatansu ba su ratayu ga Allah ba, sun ratayu ga wani ba Allah ba. Suna da wani wanda suke kallo a matsayin mai ceto, suna da wani wanda suke kallo a matsayin mai biyan buƙata, suna da wani wanda suke kallo a matsayin ubangida wanda suke bi. Walahum a'malun min duni zalik, ko suna da wasu ayyuka miyagu ban da shirka, hum laha amilun, suna shirin aikata su. Da haka Ubangiji ya kirge abin da za su aikata, ya san suna da wasu laifuffuka da za su yi ban da shirka, ko ba za su mutu ba sai su aikata su. Hatta idza akhadna mutrafihim bil azab, har sai mun riƙi mani'imtansu. Al-mutraf huwa alladhi ya'ishu fi hayati taraf war rafahiyya, wanda yake rayuwa a cikin ni'ima, a cikin jin daɗi. Su ne dai mala'un nan da muka yi magana, wanda galibi suke ƙaryata gaskiya, suke faɗa da addini. To Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim, sai mun damƙe su bil azab, mun kama su da wata irin azaba. Idza hum yaj'arun, sai ka ji su suna tsuwa, suna kuwa, suna neman agaji. La taj'aru al-yawm, yau kar ku yi kuwa, ba ta da amfani. Innakum minna la tunsarun, domin ku ba wanda zai taimake ku daga gare mu. Wannan ranar mutuwa kenan. Kangararre ran da Allah zai aiko masa mala'ikan mutuwa, ran da zai yi kuwa, kowa ma ba zai ji kuwar tasa ba. Allah ce kada ba kai kuwar, ba ta da amfani. Sai ka ga mutum yana ɗaga kai yana kallon mutane, yana son furuci amma babu, an riƙe harshen, an riƙe komai ban da idanu, idanu kawai yake jirkitawa. Allah ya ce qad kanat ayati tutla alaikum, ayoyina sun kasance ana karanta maku su, fa kuntum ala aqabikum tankisun, kun kasance kuna ba da baya bisa ga dugaduganku, wato in an faɗa maimakon ku fuskanto sai ku juya, in an yi gabas sai ku yi yamma. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-ali al-kabir. Mustakbirina bih, kuna masu girman kai da shi. Shi wanne ne? Malamai suna da kauli daban-daban dangane da bihi ɗin nan. Aljar wal majrur muta'alliqun bil hal, mustakbirin ay hal istikbarikum bil qur'an. Alqur'ani ne kuke girman kai da shi, kuna ganin kun fi ƙarfin ku karɓe shi. To amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya gwadi cewa sun san girman Qur'ani. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Irin wannan Qur'ani dan me da ba za a sa wani babban mutum daga Farisa ko Ruma ya zo da shi ba? Ashe kun san girman sa kenan. Tun da kuke gani ya kamata a ce babban mutum aka sa, wato ba Qur'anin kuke jaya da shi ba, gaske kuke jaya da ita ba. Shi wannan dan taliki bawan Allah da kuka shi talaka ne, shi kuke jayayya da shi don me ya zo da gaskiya?
Ashe kun tona maka ku asiri. Wasu malamai suka ce bihi ay bil haram, ay hala wujudukum fil haram, kuna cikin mustakbirina bil haram bi Makka, kuna cikin haramin Makka kuna ta girman kai. Wasu kuma suka ce bihi ɗin nan ana nufin bil Ka'aba, wato kuna neman ɗaukaka da ita a lokacin yamutsi da fitina da hargitsi da tashin hankali. Amma Ƙuraishawa za su tashi da bangon ƙasar Larabawa na gabas zuwa na yamma zuwa na kudu zuwa na arewa, duk inda suka zo sai dai a girmama su, a mutunta su, a saukar da su. Duk da ɗan fashi ne ta Ƙuraish saboda sanin girman Ka'aba. Mu duba irin anafa, abinda ke ce ma anafa shine ji da kai da Larabawa ke ji da shi, ta yadda mutum na iya sadaukar da kansa da iyalansa da dukiyarsa da komai don ya ɗauki fansar jinin maƙaucinsa. Ka kashe masa maƙauci, amma ya yarda duk dangin su su kare sai ya kwato jininsa, sai ya kashe ka. Amma ya ga wanda ya kashe ubansa a harami ya ce kai, babu sa'a, ba don harami ba ne da ka san kowa ka haɗu da shi. Yanzu kamar a ce lokacin da ake fitinan Boko Haram, a ce misali ba sakkwace kana da wani baji da kake saga rigarka, sai a ce in dai kai ba sakkwace ne ko tsakiyar yan Boko Haram ka ratsa ba mai taɓa ka. Akwai girman da ya wuce wannan? Girman da Qurayshawa suke da shi kenan. Shi da lati mustakbiruna bihi, shi ɗakin Ka'aba ɗin ko kuma shi haramin suna neman girma da shi. Wasu suka ce a'a, bin rasul mustakbirina bihi ay tastakbiruna alaihi, kuna girman kai a kansa, ko kuma tastakbiruna fi sha'nihi fatad'una annahu sha'irun wa annahu majnun wa annahu kahinun tatarabbasuna bihi raibal manun. Ku zauna kuna ƙarya kuna zulala, ku ce masa mahaukaci bayan kun san fi ku hankali, ku ce masa mawaƙi bayan duk mawaƙan ku sun san ba waƙa ce yake yi ba, ku ce masa boka bayan kun san ba irin maganar boka yake yi ba, ya wuce shi malami ne, ku ce karantar da shi aka yi bayan ba a san malaminsa ba. Innama yu'allimuhu bashar, Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Ya za a yi bobawa ya koya ma mai yare, mai original yare. Kamar yanzu misali a sa kasa ɗin Malam Jafar, sai ka ji hikima da fasaha tana tashi, ga jan nassi, ga iya fassara, ga hikimar bin nan Hausar ita kanta, ga istinbadi da hidda hukunci. Sai ka ce ai wani inyamuri ne ya zauna shi yasa iya wannan magana. Kaga kai ma kana wutar da kankani, ko ba haka ba? Ina dole in ka ce ai Madina ya zauna cikin Larabawa, kaga wannan ana ɗaukar ta. Amma ka ce ai wani inyamuri ne ya zauna, to shine wani Bafarise ne ko wani Barome ne, to bobawa zai koya ma Balarabe iya yare da magana wadda duk ya ga ta gagare ku? Ai ku kanku kun san kuna wutar da kanku da ƙarya kuke yi. Tahjurun, taquluna al-hujr, al-kalam al-qabih, mustakbirin. Shi yasa ma wannan masu ƙauna suka ce bin rasul, wato kuna istikbari, kuna girman kai da annabi. Tahjurun, kuna faɗin miyagun maganganu inda ba su dace ba, wanda kuma kun san ƙarya kuke yi a cikin faɗin su. Afalam yadabbarul qawl.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Da yake nan.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Biyu.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Wasu tambayoyi ne Allah ta'ala ya yi masu don ko da za su koma ga rushdinsu, ko da za su koma su yi nazari su gano ba daidai suke ba. Sai ce afalam yadabbarul qawl, shin Qur'anin nan ba su yi nazarinsa ba ne? Saboda shi Qur'ani ba littafi ne da an zo da shi kawai ta karantawa Allahu alam bi muradihi bihi ba, tadabburin sa ake yi. Dan Allah yana ku kashe mini fankan nan, za ta tayar min mura, har da wannan ma in yana yawa sai ku ɗan yi haƙuri tunda yanayin ba zafi sosai. Ba su tsaya suka yi tadabburinsa ba ne. Allah ta'ala ya ce afala ya tadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha.
Ya ce wa hadha kitabun mubarakun anzalna afa antum lahu muqinun. Yace kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati. So shi Qur'ani so ake ka kwantar da hankali, ka natsu, ka karanta shi. Qul inna ma a'izukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Qur'ani suke kai amfani da nazarinka, tsaya ka karanta ka gani wannan magana ta yi kama da ta ɗan adam. Wannan magana ba Bahaushe ake gane ita ba, wanda ya san sirrin Larabci ake faɗa mai ita. Kai ka taɓa jin magana mai kaifi, mai gwaɗi, mai daɗi irin wannan? To duk da wanda ba Balarabin ba, in ya ji tilawa, in an samu wanda ya iya karatun, ya san ƙa'idodin hawa da gangarar tilawa, ya iya makharij, yana da murya mai kyau, to duk da wanda ba Balarabe ba ya san wannan magana wallahi ba ta ɗan adam ba ce. Ba zan manta ba, tun ina sakandare na je wurin wani iyamuri ya mani stamp irin wanda ake bugawa da littafai. Sai ina karanta Suratul Isra, sai na zo wurin wata aya mai mudu. Duk na zo karanta ayar sai na tuna tana da maddodi da dama. To duk na zo tilawar su ayar sai na tuna da wannan iyamurin. Sai shiru, sai ya aji aikin. Sai da na kai ƙarshen ayar sai ce, wannan menene? Na ce masa Ƙur'ani kenan. Eh, kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kullum numiddu ha'ula. Yanzu babu muryar, lokacin muna kurciya muna tuna wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Lokacin ina jin ina koyon muryar Huzaifi, ita nake tilawa wannan lokaci. So sai irin jikinsa ya tsan, ya ce menene wannan? Na ce Ƙur'ani kenan. To nan ina zuwa wurin shi muna discussion, bai iya tuna yadda lamarin ya kaya, amma dai wato an ja hankalinsa ƙwarai da gaske. To nan zaka gane hurufin muqatta'a yadda suke jan hankali. Sad wal qur'ani dhikr, yasin wal qur'anil hakim, hamim wal kitabil mubin, da sauransu. Jan hankali ne. To Qur'ani ko baka iya Larabci ba yana jan hankalinka. To balai Balarabin da ya san sirrin ma'anoninsa, ya san zaƙin kalmominsa. Alwalid ibn al-Mughira fa da aka taru ana magana, aka ce to kai yanzu ya zaka kwatanta, muna so kai analysis na Muhammadu da littafin da ke karanta. Sai ce inna a'lahu la mughdiq wa inna asfalahu la muthmir wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi. Wallahi samansa wani ɗanɗano ne da shi, ƙasansa wasu ‘ya'ya ne ke fita. Ya ce shi wannan magana sama take, ba a yi sama da ita. Wato da magana kowa ka kwatanta sai ka ga ta yi sama. To amma da suka ƙure suka ce to ya kenan, boka ne? Sai ce kai, mun fa zauna da bokaye. Aka ce to mawaƙi ne? Ya ce haba, kun san ba waƙa ce ba. To duk ne aka zaga aka zagare, ala in hadha illa qawlul bashar innahu fakkara wa qaddara fa qutil kayfa qaddar thumma qutil kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa qawlul bashar. Allah ce ku bani da ke sa'uslihi saqar, dan banza za mu jefa shi cikin wuta. Afalam yadabbaru alqawl, shin matsalar su da Qur'ani ita ce ba su kai nazarin sa ba? A'a, ba haka ba ne. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko dai sun ki karɓar sa ne don bai zo ma ubannin su na farko ba. Su da gaskiya ta zo musu ba su sunta tunda bata zo ma iyayensu ne ba. Am lam ya'rifu rasulahum, ko baƙo ne aka aiko musu ba su san shi ba. Fahim lahu munkirun, saboda haka suna ɗari ɗari game da shi, sun fi kowa sanin sa. Shi ne suka yarje mai raba gardama tsakanin su lokacin da yaƙi zai balle a lokacin ginin Ka'aba. Shi ne wanda suka yi laƙabi da as-sadiqul amin. Sun san asalinsa, Sun san iyayensa, sun san martabarsa, sun san nagartarsa, sun san kirkinsa, sun san gaskiyarsa da riƙon amanarsa. To don me za su ƙaryata shi yanzu? Shi ne nace ko baƙo ne a cikinsu, ba baƙo ba ne. Kaga in mutum ya zo yana baƙo ga gari, zai daɗe kafin a karɓe shi. Ku karanta tarihin Sheikh Baba Ahmad, Allah ya ji kansa. Wani bawan Allah ne da ya zo daga ƙasar Mauritania a wajejen 1920s, ina jin 1923 ya zo Najeriya. Don tun wancan ƙarni aka haife shi. Ɗan uwan Sheikh Muhammad Al-Amin Shinkiti ne, mai tafsirin Adwa'ul Bayan, wanda ya zauna Madina, malamin malamanmu. To shi kuma da ya zo sai ya zauna masarautar Zazzau, tsakanin Zaria, buce Zaria Kaduna. Ya zauna Kaduna dai a taƙaice. Ya zo yana kiwon tumaki. Babban malami ne, masanin luga, masanin furu'a, masanin tafsiri, mawaƙi, mai hikima, mai fasaha. Amma na lokacin tsararsa ake, duk da aure sai da ya nema ya rasa wa zai bashi ɗiyarsa. Daga baya cikin hikimar Ubangiji sai ya fara koyarwa Barewa College. To nan ne fa duk wani wanda ka san kusa ne ya riƙa ƙasar nan a hannunsa ya tarbiyya. Shugabannin ƙasa huɗu da muka yi duk almajiran shi ne. Shehu Shagari yana cikinsu. Sannan manya-manyan malamanmu daga almajiransa sai abokansa. Shi ya fidda Malam Lawal Abubakar daga kasuwa ne da shi makaranta, yana talla, ya sa shi karatu. Malam Abubakar Gumi ya wasici, ya ce da ni da shi duk wanda ya mutu wani mai wani sallah. Sai haka Malam Abubakar Gumi ya masa sallah. Haliru Binji abokinsa ne. Su Waziri Junaid manya-manyan aminansa ne, su Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Sannan manya-manyan 'yan siyasan mu da aka yi na baya-baya masu amana, ba na yanzu ba, masu gaskiya, duk galibi almajiransa ne, training ɗinsa ne. Amma kaga duniya bata kusan shi ba. Lokacin da na fitar da littafi na Duniya Makaranta, sai wata yarsa ta kira ni, ta ce babanmu yana da wani littafi bai kama da irin wannan naka. Ta ce mai sunansa? Ta ce Masu Hikima Sun Ce. Sai na ce to da Allah a samu mani shi. Sai aka samu, na yi ta hakikin sa, na buga, yanzu haka an fara watsa shi. To a ciki sai na je na binciken tarihinsa na rubuta. Na yi mamaki irin gudunmawar da ya bayar a bunƙasar sunna a Najeriya, ce ko sunansa ba a ji. Duk da yake da 'ya'ya manya, kuna jin gidan Babu Ahmad, kuna jin Mamun Babu Ahmad, Nafi'u Babu Ahmad, waye Babu Ahmad. ‘Ya'yansa daga wanda ya fara kafa jami'a a arewacin Najeriya sai wanda ya fara kafa gidan talabijin mai zaman kansa a arewacin Najeriya, manya-manya ne. Amma ba a yi fitaccen malami cikin su kamar sa ba shi. Ina jin shi ne ƙarin dalili. To ku samu wannan littafin Masu Hikima Sun Ce, ko in ce a yi ƙoƙari akwai buga, don dai wanda aka buga kan na tabbata ya ƙare. Ita yarsa ta buga kwafi 5,000 ta raba kyauta. So lokacin da ya zo yana bako, ɗare ɗare sa ake, har ce masa ake jasus. Turo shi aka, ana ganin Isra'ila ta turo shi leƙen asiri. Malami addini ne ba, ba ya da alaƙa da kowace ƙasa, daga Mauritania ya zo. To amma daga bisani bayan tafiya ta yi tafiya, sai aka fara zuwa ana karatu gare shi. Bai bar koyarwa Barewa College ba sai wajejen 1958. Sau da haka duk manya-manyan mu galibi sun yi karatu gare shi. Zuwa yake da kansa hostel yana watsa musu ruwa, yana tashe su da asuba don su fito masallaci in an yi sallah kuma a yi karatu. Shi ne limamin su. Allah ya gafarta masa, ya masa rahama. Akwai abubuwa da yawa da tarihinsa da ya kamata, na yi tunanin ya kamata a ware masa littafi guda. Yadda Malam Abubakar Gumi yake da littafai kan tarihinsa, ya kamata a ce akwai littafai na tarihin rayuwar Baba Ahmad. Ko mutum ne mutawadi jiddan. Ne hikimomin da masu magana jari ce, Ruwan Bagaja da sauransu, duk mawallafansu almajiransu da wurinsu suke ɗauko da hikimomin. To wannan littafin nasa Masu Hikima Sun Ce shi ma yana da albarka ƙwarai da gaske. Abinda na yi littafin shine na canza masa salon Hausa, saboda Hausar su irin ta malaman zaure ce. Kuma ga shi ba Bahaushe ba ne, Balarabe ne, amma kuma da Hausa ya rubuta shi tunda ya zauni ƙasar Hausa, ya iya Hausa, sai dai irin wannan Hausar ta fassara. To sai da canza shi na mai da shi irin uslubin nawa littafin Duniya Makaranta, yadda zai sauƙin karatu. Da haka wannan littafi yana da kyau ku neme shi ku karanta shi. Yana da wasu littafai, duk ina jin dai babu su yanzu, ba a buga su ba.
Akwai wani littafi ko Al-Ustaz wa Tilmiz da Larabci ya wallafa shi. Kana da shi?
Ban da shi, amma na taɓa jin sa.
To ni dai ban ga littafin ba, labarin sa na ji.
Na taɓa ji ne sau guda.
Akwai kuma tarihin Sayyidina Umar, shi ma dai ban same shi ba, kawai dai na ji labarin yayi. A nan Sokoto akwai almajirinsa babba Galibson, mai gidan Galibo, dan kasuwan nan, almajirinsa ne ya karatu gare shi. Sarki Musulmi da Suki ma ya karatu hannunsa. So a taƙaice mutane da yawan gaske da suka taka rawa a ƙasar nan almajiransa ne, tarbiyyarsa ne. Mutum ne mai tsananin faɗa da bid'a da miyagun al'adu, mai tsananin abin ga wato ƙarfafa sunna. Sai dai ba a daɗe da tafiyar Izala ba Allah ya karɓe shi. A lokacin da Izala ta taso da wannan gauni, yana ta ƙoƙarin yayyafa musu waya, ce muna da experience, tunda shi dattijo ne, ba a Mauritania bai ya fama da irin waɗannan abubuwa. So kuma ya kusanci sarakunan Zazzau ƙwarai, ya yi tasiri a cikinsu, ko in ce sun kusance shi, don har gida suke iske shi, yana da daraja da kima irinsu. Amma fa wannan bayan ya karɓi ne, sanda yana bako ba haka ba ne ba. To Allah ta'ala ya ce shin wai manzon nan bako ne a wurin su ta yadda suke ɗari ɗari game da shi? Ba bako ba ne. To don haka Allah ta'ala bai taɓa aiko bako ba ga annabta, ɗan gida yake aikowa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, kuma da yaren da suke ji wanda suka iya. Da in bako ya zo ba a saurin yarda da shi, ba a saurin, za a rinka tuhuma. To sai Allah ya turo musu ɗan gida, amma kun fahim lahu munkirun, su ne masa inkari, sun ki yarda da shi. Am yaquluna bihi jinna, ko cewa suke yana da tabuwa, mahaukaci ne. In sun faɗi haka, amma kuma sun san ƙarya suke, domin ya fi su hankali. Bal ja'ahum bil haqqi, Allah ya ce annabi ya zo musu da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, kuma mafi yawan su kyamar gaskiya suke yi. Wannan shine kawai dalili. Walau ittaba al haqqu ahwa'ahum.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Bal
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Walau ittaba al haqqu ahwa'ahum, da Allah ya bai musu soyayyen zukatansu yadda ɗan adam duk ke so a yi masa haka nan, la fasadati samawati wal ardu wa man fihin, da sama da ƙasa da duk wanda a cikin su ya samu matsala. To in ka biya na son zuciyar ɗan adam, ka ba shi dama, zai raya abin da ba nashi bai ce nashi ne. Ɗan adam baya son doka, ka ce masa tsaya da baya son haka nan. Shi yasa ka koyo shi ƙoƙarin ɗan adam yake kunce daga doka, saba mata, sai fa in yana tsoronta. Sai Allah ya ce to inda an biya masa zukatan mutane da ƙasa za ta samu matsala. To amma ta ina sama za ta samu matsala ya bisa zuciyarmu? Yanzu an biya mana, ya za a yi sama ta samu matsala? Ashe ba su ne suke ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'. Ai dan adam bai tsaya ƙasa ba, har sama sai ne ta ba. Ba su ne suke ce au tusqiti samaa alaina kisafan. Kai Muhammadu, mu abin da muke so, in dai ka cika annabi kake da gaske, kai makusanci daga Allah, muna sama ta rufto mana gaba ɗaya. Izgili kuma ba shi nan ba. Allah ce wa man fihim, da duk da wanda a cikin su. Yanzu a bai da sai an samu matsala. Ga dan uwansa ya kuma sai ya ce shi mala'ika yake so, shi bai yarda da dan uwansa ba. Allah ce bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da darajarsu, mun zo musu da ɗaukakar su. Abin da ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, mun zo muku da littafin da kuna da daraja a cikinsa. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, wannan alqur'ani daraja ne gare ka. Idan ka ɗauki alqur'ani ne wata kimar Larabawa. In babu qur'ani, Balarabe shine last class na ɗan adam. Kowa ya fi shi, saboda kowa na da hadara ban da shi, kowa na da baya, kowa na da abin da yake takama da shi. Yanzu misali, ya za a yi Makka ta rinjaye Misra da ta gina a haram?
Akwai wani gini da fir'aunoni suka yi a Port Said cikin ƙasar Masar. Taga 360 yake da su. Kowace rana, kullum rana za ta ɓullo a ɗaya tagar. Kowace rana, yau inda ta ɓullo, gobe wata tagar za ta ɓullo ma, har 360, sai baɗi sannan ta koma ga ta farko. Mutane suke da wannan ilimi, amma aka sa dole suka zo suka bi wanda bai taɓa rubuta alif ba, bai taɓa sanin tsarin gini ba, bai taɓa sanin fasalin noma ba, bai taɓa sanin komai ba banda kiwon 'yan tumaki, sai dabino da Allah ya tsirar a wasu garuruwansu, sai duwatsu. Indiya sun ƙware wajen gine-gine, sun ƙware wajen sana'ar abin nan, tufafi, turaruka. Rumawa mutane ne masu sarrafa makaman yaƙi. Farisa su ba a ma magana, su ne ƙolin wayewa a wancan lokaci. Amma duk Allah durƙusar da su suka bi wannan saboda me? Saboda Qur'ani. Saboda haka babu wanda zai ɗau Qur'ani wallahi sai yayi daraja. Idan yayi don Allah ya ci da ya samu daraja duniya da lahira. Idan ba don Allah ya ba, aƙalla duniya sai ya samu daraja. Duk wanda ya riƙa Qur'ani sai ya ɗaukaka. To shi yasa kuga Laraba suna samun matsala saboda me? Saboda yanzu larabcin suke ji da shi ba Qur'anin ba. Kuma faɗan da suke a Falasɗin yau saboda shekara 70, tun daga 1949, 48 ko 49 zuwa yau, ba a shekara 70 ba, to 72, 1947, ya 47, to haka shekara 70 daidai. Inda da Qur'ani suke faɗin nan, wallahi da ba zai kai shekara 7 ba, da sun daɗe da cin galaba. To amma da uruba suke, da larabci, jam'iyyatul dolar arabiyya, larabawa larabawa. To ai ba da larabci suka ɗaukaka ba, da addinin musulunci suka ɗaukaka. Shi yasa lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya karɓi Baitul Maqdis, Muawiya na gwamnan sa na Sham. An ci ƙasar Sham, an ci Baitul Maqdis, ana son a miƙa da kullum masallacin ga Sayyidi Umar a matsayinsa na sarkin musulmi. Ko da ya zo ya iso, yana tare da bawansa. To nauba suke yi, shi ya hau doki, dokin guda ne, shi ya hau, in ya gaji ya sauka, wannan ya hau. Ko da za a iso birnin, in daidai inda Mu'awiya da jama'a suka tarbe su, to hawan bawa ne, Umar shi ajiye da doki. Sannan rigar da yake saye da ita, ɗinki ya kai 7 a jikinta. Sai da Mu'awiya zo da manya-manyan tufafi. Kafin a zo ga Mu'awiya, sai da suka yi da wannan cikin al'asharatul mubashir, abu ba Abu Sa'id ba, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ya ce masa, mun tanadar maka rigar da zaka sa, saboda nan muna makautaka da super powers, ana ganin kimar tufafi. Sai ce, lau gairuka qala haya Sa'ad, na so a ce wannan magana wani ya faɗe ta ba kai ba, amma kai da ka tsotso madaran musulunci daga asalinta kake maganar darajar riga. Yace innana qaumun a'azzana Allah bil Islam wa mahama ibtaghayna al-izza fi ghairihi azallana Allah. Mutane muke da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, duk sanda muka ce muna son ɗaukaka ga wani abu a musuluncin ba, ya ce wallahi kaskanta za mu wulaƙanta. Wanda kuma shi ne nafsi abin da faɗa ba sai da Muawiya, wanda sarki musulmi Muhammad Bello cikin at-Tanwir fi at-Tabsir fi at-Tanwir fi qawaid at-Tabsir na fassara shi zuwa Hausa, kuma jami'a Dan Fodiyo ta buga shi shekara wajen 10 da suka wuce. Malam Muhammad Isa Talata Mafara ya duba mana aikin. To a ciki sai sarki musulmi Bello ya nace kan wannan matsala saboda saɓanin da ke tsakaninsa da mahaifinsa kan matsalar ubba ta sarauta. Shi Usmanu zuhudu ne, shi yana ganin ko kana sarki ka sawo matattar riga. Shi kuma Muhammadu Bello yana ganin a'a, sarki dole ne ya hito cikin wata kasaita da sarauta, haka alkali, haka liman. Kun ji asalin wannan mai rigunan da iyayenmu ke sawa da malfa da sanda da wai ka hito da irin wani zaki ka ba da tsoro. Duk Shehu Dan Fodiyo bai da wannan ra'ayi, mu ra'ayin sarki musulmi Bello ne. Shi kuma ya rataye ga wannan ra'ayin na Sayyidi Muawiya wanda Sa'ad ibn Abi Waqqas ya fara kawowa. Sai da Muawiya, Umar bai hana shi ba bisa ga abin da shi sarki musulmi Bello ya tana ya ce an ta'alam, ku je ku yi ta yi, ni dai ni riga ta da na zo da ita ita ce.
Yasa wata rana ma wani da ya zo daga ƙasar waje yana neman sarkin musulmi, sai aka ce yanzu yanzu muka gan shi gindin iccen can zaune. To shi ya ɗauka gindin icce zai zo ya tarar da irin wata ƙaramar fada haka, an kewaye shi ana fita, yana kan wata babbar kujera da kafet, saura kuma suna can ƙasa bisa wundi ko bisa shimfiɗe a ƙasa. Sai tarar da wani dattijo yana bacci har da hansari. Sai shure shi ce, kai tashi don Allah ka gwara mai da sarki musulmi yake. Sai tashi ya gyara zama, ya ce ni ya aka? Ya ce ai ko da aka wurin sarkin musulmi za ka kai ni. Ya ce ka abin da aka ake ka. Ya ce sarkin musulmi ne ce maka. Ya ce to ni a sarkin musulmi. Ai sai ya kai ƙasa. To shi ne yake cewa adalta fa aminta faminta, ko ba haka ba? Adalta fa aminta faminta, ka yi adalci sai ka samu zaman lafiya, ka samu bacci da huta. Shi ya san garin su wallahi sarkin su bai isa ba, ba zai yi ba a ce wai sarki ya zauna ya bakin titi ya yi bacci gindin bishiya, ba zai yi ba, saboda wani cikin adawa zai zo ya harbe shi. To adalci ɗaya kai haka. Allah ce bal atainahum bi dhikrihim, mun zo masu da abun da yake da daraja gare su, yasa a ambace su. Ga mu yanzu duk inda ka je duniya muna karatun larabci, muna karatun yaren su, kuma sannan muna girmama su duk inda muka gansu. Saboda me? Saboda annabin nan da ya fito a cikin su da littafin nan da ya zo musu da shi. Allah ya ce fahum an zikrihim mu'ridun, amma kuma su suna kauda kai daga wannan darajar da ambaton da muka zo musu da shi. Am tas'aluhum kharjan, akramakallah, ahlan wa sahlan. Am tas'aluhum kharjan, ka karanta ta? Am tas'aluhum kharjan, Allah ce ko kana neman wata jinga ne daga wurinsu. Fa kharaju rabbika khair, jingar Ubangijinka ta fi maka alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi kowa ya bashi komi ba, bai nemi komi daga wurin mutane ba, sakamakon ya jawo su ya ɗora su kan gaskiya. Alkhairin da ubangijinsa ya masa tanadi ya ishe shi. Wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine khairur raziqin, shine mafificin masu azurtawa. Allah bai cire maka sifar ka ta raziqu ba kai mutum, kada ya ba mutum arziki, amma zuwa yaushe? Eh, zuwa yaushe? Zuwa ɗan wani abin da kake iya, kana iya ɗan yan masa, ko ba haka ba? In ka bashi ya ta yan fashi suka anshe fa, in ka bashi ya ta aka yi gobara fa. Bahaushe na cewa a haifi ɗa da arziki ya yi abu ta bar mai gado. Idan mutum ya zama yana da arzikin ƙashin kansa, to rabo na Ubangiji kenan, shi an rabo min indillahi. To saraka arziki na Ubangiji ne kawai yake dawwama, shine khairur raziqin, shine zai baka ya dawwamar da kai a cikinsa, kuma ya sa ma albarka gare shi ka ci moriyarsa. Akwai da yawa inda suna da kuɗi amma ba su da arziki, sun tara kuɗin amma ba su da arziki. Saboda me? Saboda ba su wadatuwa da abin da aka ba su, ba su da intuwa da shi, fakon kuɗin suke ma magadansu nan gaba. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Bayan da Allah ya kawo abubuwan da suka hana su bin gaskiya, wa'anda ya ambace su cikin tambayoyi cewa rashin tsayawa su yi nazarin Qur'ani da rashin tsayawa su yi tunani game da shi manzon nan da aka aiko musu da irin halayensa, da ƙaryata shi da suka yi suna ce masa mahaukaci. Wannan shi ya ba mu abubuwan da ke sa mu samu imani, mu yi tadabburin Ƙur'ani, mu gode ma ni'imar Allah, mu karanci yanayi da rayuwar manzon Allah da gaskiyarsa da amanarsa, da kasancewar bai roƙon mu komi, kyauta ya mana duk wannan ƙoƙarin da jawo mu zuwa ga addini. To sai Allah ta'ala ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, kuma kai wallahi kana kiran su da zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, ita ce hanyar Allah. To wannan littafi shine wanda ya ce a gwada muku, amma gudun ai baya da amfani don babu shi bare a ce ku saya, babu shine masu hikima sun ce, wanda yake ɗauke da tarihin shi Baba Ahmad da kuma hikimomin da ya tattara a ciki.
Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati an as-sirati lanakibun. Allah ce kuma haƙiƙa waɗanda ba su imani da lahira lanakibun, masu karkacewa ne an sirati daga gaskiya. Duk wanda bai yadda da gobe alkiyama ba, to babu yadda za a yi rayuwarsa ta miƙe ta zamo daidai. Walau rahimnahum.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Wala qad akhadna.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Hatta idza fatahna.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce ga su da koma ma Allah in suna cikin matsuwa, amma da mun ji kansu muka kuranye masu halin da suke ciki na damuwa, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, sai su kutsa suna ɗimuwa a cikin wato ainihin ɗagawar da suke yi. Kamar da Allah ta'ala ce wa idza masal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa. Inda duk ɗan adam bai da lafiya sai kaga wayyo Allah, wayyo Allah, Allah ka ba mu lafiya, a ɗibi wannan ayi sadaka. Haka in bala'i ko wani iri ya cin masa. To wannan ya faru ga Qurayshawa, wanda ya sa Abu Sufyan ya taso da kansa ya isko manzon Allah, ya ce yaushe ka fara yanke zumunci? Ya ce ni an kai. Ya ce ga mutanen ka nan, ga halin da muka shiga ciki, har mun fara cin bushe saboda bala'i, kuma kowa ya san da kai addu'a muna samun sauƙi. Ah, to ko san haka ba kuɗi ne? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, Allah ya ɗauke masa damuwa. Allah ya ce wala qad akhadnahum bil azabi, to kuma haƙiƙa mun riƙe su da azaba, famastakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un. Wannan kunci da wahala da suka shiga ya kamata su zama sun istikana zuwa ga Ubangiji, sun durƙusa, sun gurfana, sun roƙi Allah gafara. Wa ma yatadarra'un, Allah ya ce ba su kankan da kai ga Allah. Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin, so suke har sai ran da muka buɗe musu wata ƙofa ta azaba mai tsanani, idza hum fihi mublisun, sai su rikice a cikinta, kamar yadda aka yi ranar Badr. Duk wanda aka ce ma'ala sabbe ne da ranka ya daɗe, da masu alfarma da masu girma da masu daraja, duk wannan sai da suka kwanta dama. Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shine wanda ya kaga maku ji da gani da zuciya tun daga haihuwar mu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wa'inda abubuwa guda uku su ne adawat waɗanda suke hujjar Ubangiji gare mu. Asam ji, da shi za ka jin wa'azi. Albasar gani, da shi za ka duba ayoyin Allah. Alfu'ad zuciya, da ita za ka auna abin da an ka faɗa maka, ka gano gaskiya ne ka koma ga Allah. Ashe Allah ya yanka hujja gare mu kenan. Waɗannan abubuwan guda uku, da ji da gani da zuciya, mu'jizar Ubangiji na wajen halittar su har yau ɗan adam bai gama kai gare ta ba. Ido wannan in aka sauke ƙwayar idonka aka ajiye ta da miliyoyin abin nan jijiyoyin da ke ciki da lenses concave da convex da abubuwan da Allah ta'ala ya tattara ciki, wannan baƙin shi kaɗai har yau ɗan adam bai gama nazari ne ba. Haka kunne. Sannan wani abin ban sha'awa da ban mamaki shine duk inda Allah ya kawo su cikin Qur'ani jere yake kawo su. Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a Wal absara. Sai ya fara faɗin ji sannan ya faɗi gani. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata wa la taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Haka Allah ta'ala ke jero su gwargwadon muhimmancin su. Kenan ji ya fi gani daraja. In ka fara saukowa duniya, kafin ka buɗe ido sai ka fara jin me duniya take ciki. Shi yasa za ka kwala kuka, saboda ni saboda ka ji wani yanayi wanda ba shi ka saba da shi ba. Sannan su kuma mutane suke murna an samu karuwa. Sannan in kana bacci gani bai aiki, amma ji na aiki, don da shi ake tada kai, ko ba haka ba? Yanzu aka baka kaure kyaure ƙofa da ƙarfi, wai ka in ce gambu kana su ce musu gane ba, sai ka ga mutum ya yi zubin ya tashi. Ashe ji yana aiki ko ana bacci kenan, ko ba haka ba? Sannan ji ya fi gani faɗi da yalwanta. Yanzu iyakata ina ganin abin da aka gabana nan, ko ba haka ba? Amma ban ganin bayana. Amma inda za a yi magana ta bayana ina ji ko ban ji? Ta sama ina ji ko ban ji? Amma yau sai na ɗaga kai haka sannan in gani, amma dai ina ji ta sama, ina ji ta ƙasa, ina ji ta dama, ina ji ta hagu. So gani ji ya fi gani faɗi da yalwanta. Kuma in kuka lura, saboda amfanin ji sai Allah ta'ala ya yi limitin ganinka amma bai yi limitin jinka ba. Wai mara da nake so in ce, ya baka ikon da kana iya ƙin ganin abu amma baka iya ƙin jin abu. Da ka rufe idonka shikenan kuma ba ka sake gani ba. Kuma kana iya ma kau da kai, amma ji ba sai kana so ba za ka ji, saboda faɗinsa da yalwantarsa. Shi yasa cikin sirrin suratul Kahf da Allah ta'ala ba da labarin wannan matasan sai ce fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Sai muka toshe kunnuwansu muka hana musu ji. Don me? Don inda suna ji rura iska ɗai daga wucewa da ƙila namun daji masu gittawa da watakila 'yan adam masu shuɗawa, ba za a yi wannan tsawon shekarun ba abin da ya tada su ba. Amma in kai bacci in ba irin da Ashabul Kahfi ba ne, to kullum ka buɗe suke ana kana ji. To akwai wuri guda cikin Alƙur'ani inda Allah ta'ala ya gabatar da gani akan ji. Zan kawo muku ayar sai in baku assignment. Wace hikima ta sa anan gani ya zo gaban ji? Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya aka yi gani ya fara zuwa nan kafin ji? Eh? Na'am. Saboda alkiyama ce. Eh, gani ya fi ji. A ba haka maganin take ba. Akwai dai bayani ka kusa. Eh, madalla. A nan abin da suka gani, madalla, abin da suka gani wanda suka yi ta ƙaryatawa ya fi firgita su da ba su tsoro fiye da abin da ba su ji da kunnunsu. Kuma da tashin su abin da suke fara ganin shine zai tada musu da hankali. To shi yasa Allah ta'ala anan sai fara kawo maganan gani kafin ji. Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shi ya kaga muku halittar waɗannan abubuwa guda uku. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke gode ma Allah. Wa huwa alladhi zara'akum fil ardi, Allah shine wanda ya watsa ku daga cikin ƙasa. Wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi ne ake tayar da ku. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit, Allah shine wanda ke rayawa kuma ke kashewa. Wa lahu ikhtilaful layli wan nahar, saɓawar dare da rana nasa ne. Afala taqilun, shin ba ku hankalta? Waɗannan ayoyi duka uku suna buƙatar ƙarin tafsiri, amma ina so ɗan sauran lokacin da muke da shi mu rage ma ɗan uwanmu Sheikh Ustaz Liman Dr. Mustapha Sidi Attahiru, domin gashi ya albarkaci wannan wuri ba bako ne ba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن